Daina san ki tiran da kika ce baki suna, ke kika nushe ni komi. Ko mene za na yi wani san matsayina, ko mene ne za ya faru da ni in kare mutum.
Ka bari kawai, wallahi tallahi. Ina nan ina ta tunani ne, ka san abun duniya in yama yawa, wallahi sai bai sama hankalinka ina aka sashi.
To kai yanzu a duniya mutane me ka tsaya idan Allah
Game da wannan yarinyar ne, Fatima. Gaba ɗaya yarinyar ne ina gama wallahi, Fatima nan.
Gaskiya wannan firar kamata ya ka matsa mana in zauna gaskiya.
Zauna na ma baka tsaye, sorry fa.
Baka wanda wallahi.
Haka ne abokina, ka duba yarinyar nan, ji irin san da nake mata, amma kaka yi wahala take bani. Yarinya wai ba dama in zo gidansu sai wai ita sai ne mi waya. Ai ba zai yiwu ba, ina gaya ma. Da aka yi matan suke yanzu gaba ɗaya sai ka je ka taɓa wuta a banza, ina gaya ma ba a damuwa da kai. Ni zan dinga kiranta muna waya. To ni kuma gaskiya ka san yanayin abun ne. Ka san su in kana son su, kana son su ka damu da su, sai su ta juya ka suna ma wulakanci. Ai.
To amma ni ka san me yake bani mamaki? Ni wallahi ni ina ganin yanzu fa a duniya Allah bai yi wata ɗaya wacce zan isa ta a cikin raina ma ta samun damuwa ba.
Kai dan bature, ka bari kawai.
Gaskiya ba a yi ta ba.
Ka bari kawai soyayya.
Saboda ni ina tunanin yanzu duk duniya ba wata yarinya da ta isa ma in so ta. Haba, haba, To ka so ce zan yanzu gashi na duka kana tara ma.
haba ce haka.
Ka kalle ni ka gani ma.
Gashi nan sai rama nake wallahi. Haka ma mummy ma ta ce wallahi ta ga sai rama nake, amma gaba kai ina ma wani abu kakka saki wallahi irin wannan abin ta faru da kai. Duk in wannan abin ta faru da kai, ko bacci ba za ka iya yi.
Ni ba yanzu ba. Na sha yin bakin nan. Na sha yin bakin nan. Kai, na sha gaya wa Abdul Siri fa, na sha gaya wa Yufa, ni ba wata mace ta isa ni in so ta.
Ka ba hankali, matsalar mata ta fi wanda corona virus akan mata. Sai matsalar su mummunan matsala ne ina gaya ma. Yanzu za su sama ciwon kai ina gaya ma. Mata akwai matsala ina gaya ma sosai. Ta bani wahala sosai wallahi.
Gane sai da ke duniya za na more rayuwa.
Allah ya taimake ki, Hajiya. Daga yadda na je ranar na gidansu na sha wahala ina abin nan. Wai ya dan bature, ina ma magana hankalinka ya waje. Kana ta kallon wata abin nan.
Allah ya taimake ki, Hajiya.
Kai wani irin wawa ne? Tun da za ana ma hon ka wani tsaya.
A Hajiya, na shiga bayi ne wallahi. Ya uri
Kai kuma ba za ka zo ka ɗauko min jakana ba ne?
Ya uri Hajiya.
Garin nan na bincike gona ke ɗaikin samu karbuwa. Wanda bai san ki ne da shi babu sauran shiri.
Siyar talakawa kenan. Kana musu abu ba su san kana mu.
Allahu ya san bai za ya faruwa ko da sun kai yawan tururuwa duk su taro su zo da
Ba dama a ce ka duba wannan dai in a garinmu ne Alkur'an sai na yi soyayya da ita, amma dan ta ga ina ci a ƙarƙashin ta. Gaskiya ni na gaji da irin haƙurin nan. Ba dama mutum aiki aiki kawai dan in zo ina miki gadi. Tabbas.
Kina sa mu zuciyanki ruwan sanyi.
Wani haƙuri, duka haka suke.
A'a, ki yi saurin gayan haka. Kin gane? Saboda ba za ki ce za ki rayuwar can da rayuwar nan ba.
Ko na can ma ai kana ganin ɗan talaka ka san ɗan talaka.
Amma ki ɗan dinga haƙuri, kina sa mu zuciyanki.
Ke da ba haƙuri ai da ba yanzu ba a kawo. Ka zo ka ɗauko mana kujera ko? Kullum sai an gaya. Wa haka za ka ajiye mana?
Ba ni fata da ni da
Wallahi in baka gyara ba yau sai ka koma garin.
Wanga rana ta zo.
Ba za ka goge mana ba, haka za mu zauna duk ƙura ya biya bishi?
Na gane sai.
Ni fa da rigan jikinka nake so ka cire ka goge min, ba wa'insu kaya da aka shanya suka sha iska ba.
Na ji so haɗuwar jini.
Yaya kawai gurin yake saboda rigan shi da ya cire.
Sai kin yi haƙuri kuna gaya.
Wani haƙuri? Dan Allah wuce ka ba mutane guri ka ɗauko min jakana. Bana matsa fa.
Yau garin ke zamo kamar jini, ko in ce idanuwan gani. Duka mata ba sa da
Alhamdulillah. Aisha, ya magana da muka yi?
Shina ta tafiya Aisha, ga shi ke kin san time inda yake tafiya. Ga kuma da matsalan makaranta ne, ga shi an riga an gama makaranta, to kuma me za a jira?
Ina so ne ka ƙara min lokaci ba da jimawa ba in Allah ya yarda.